Ɓangaren tattalin arziki, duk abin da annabi ya faɗa za ga turawa za su yi wuf su yi bincike a kai, suna duba sai su gano cewa haka ne, haka ne. Ɓangaren kiwon lafiya ba fa inda manzala bai shiga ya magana ba. Ɓangaren kiwon lafiya manzala ya shiga duk ya yi bincike ya faɗa a lokacin da ba wata kimiyya, tun kafin a haifi uwar mai kimiyya annabi duk ya gama bincike ya gano duk abin da zai cutar da al'ummarsa. Kafin kimiyya ta bayyana ya faɗa, kimiyya ta zo kuma ta bincika ta ga haka ne. Menene tsammanin kan sun gano annabi ƙarya yayi, za su yi shiru? Da yanzu an cika rubuce-rubuce cewa Muhammadu ya yi ƙarya, domin gashi ya faɗa abu mun ga saɓanin abin da ya faɗa ba haka ba ne. Ka je ka bincika duk abin da manzo Allah ya faɗa kakaf kan abin da ya shafi kiwon lafiya ko tattalin arziki ko duk wani abin da ya shafi zamantakewa. Idan annabi ya ce ga yadda za a zauna lafiya, to in an duba za ga maslaha ne, sai dan son zuciya ya hana ka bi. Yanzu idan muka ɗauki abin da ya shafi kiwon lafiya, domin yana ɗaya daga cikin abin da likitoci da kuma waɗanda ƙwararru suka fi bibiya cikin maganganun manzo Allah. Duk abin da aka ce annabi ne ya fara sai su yi bincike a kansa, wasu wannan kuma ya zama sanadiyar musuluntansu. Yanzu idan ka ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi magana game da kare, nan mu yi jawabi game da kare. Lokacin da annabi ya wannan maganan wajen shekara 1000 da wani abu zuwa yanzu, ya faɗa ya ce yawun kare yana da illa. An gano illa ko ba a gano ba? Abinda annabi ya faɗa haka ne ko ba haka ba? Sallallahu alaihi wasallama ya ce idan kare ya yi lallage cikin abin kwanan ɗayanku, annabi ya ce ku wanke so bakwai, na takwas ku sa ƙasa, ko ku wanke ku sa ƙasa a na bakwai. To abinda kawai manzo Allah ya faɗa kenan, bai ce a cikin yawun kare akwai wata bai faɗa ba, kawai abinda kawai ya faɗa kenan, sai ya shiru. Da turawa suka zai suka dinga bincike, to me yasa? To yanzu bari su binciki yawon, to tunda da yawon ne in ya taba, to sai suka gano akwai kwayan cuta. Wanda wasu turawa da suka yi binciken sun ɓoye binciken. To yanzu da abubuwan bincike ne ya shiga hannun kowa, kowace asibiti ga suna da abubuwan wa. To yanzu wannan abin yanzu kowa yana dubawa. Sai kwanan nan 'yan kudancin Najeriya sai suka ga wannan bidiyoyin da aka bayyana ga yadda yawun kare yake, sai suka dinga ga sabon ilimi ya bayyana. Kawai sai na ga musulman mu sun fi 200 suna kuma suka ce mun tun shekara 1000 da wani abu annabi ya faɗa, ko zai yanzu kuka sani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya sake magana akan kuda sallallahu alaihi wasallama, ya ce fiffiken kuda ɗaya akwai cuta, ɗaya akwai wa magani. Nan ma suka sake bincike suka gano da gaske ne wallahi akwai cutan kuma akwai maganin. Annabi ya ce sai dai idan ya fada cikin abin shan ku, ku dilmiya shi ku cire shi dan ba ku san a wani ɓangare ya fada ba. Annabi bai faɗi inda cutar take ba, amma ya ce akwai cuta. Bai a gano a fiffiken dama ne ko a fiffiken hagu ba, a gano ba. Sai maza Allah ya ce to idan ya fada ba a san ko a na cutan ya fada ko a na maganin ba, to sai a dilmiya gaba dai kaga cuta da maganin ta da sai suwa. Sun yi bincike sun tadda gaskiya ne abinda manzo Allah ya faɗa. Suka zage yin bincike game da bera. Bera wannan kafin su yi bincike su gano bera na da lasa fever ake ce mishi ko? To manzo Allah ya gano tana da lasa fever tun kafin a haifi uwar mai kimiyya. Ko ba haka ba? Baka da Bahaushe yake cewa belbela da farinta take tun kafin a haifi uwar mai sabulu. To annabi dama ya gaya mana ya ce idan bera ya shiga cikin wa? Cikin mai. Akwai wani mai da ake cewa kakidi. Kun san kakidi ai? Yawa, ina yan Abuja? To kakidi. Gwara Abuja ba su, ya kasa wani bai san kakidi ba. Kakidi. Ka san kakidi? Wani ba na su yake ne. Shi ya kamata tambaya. To idan bera ya fada irin wannan kakidin, annabi ya ce daidai inda ya shigan ku yanka daidai wajen kuyar. Idan kuma ya zamanto kila ba a daskare yake ba, ruwa ne ya shiga ciki ta yadda ba za a iya tsame wato dattin da ya taba ba da inda bai taba ba, annabi ya ce a zubar gaba ɗaya. Aka ce a zubar gaba ɗaya. Ko da annabi ya faɗa haka bai faɗi komai ba, kawai cewa ya ku yanke ku zubar, bai ce akwai cuta ba. Amma yanzu fa Turawa sun gano akwai Lassa fever tare da wa bera. Amma kafin su binciko, manzo Allah ya gano haka. Kafin a zo wannan, annabi ya gano, ya ce ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. Kai, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ba aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga talikai baki. Menene tsamanin kan sun gano ƙarya yake yi? Da kafin mu gano ma hadisin, mun gano sun kawo labarin sun ce ƙarya yake yi. Amma da yake gaskiya ne duk abin da annabi ya faɗa, sun gano sun ga haka ne, sai su yi tsir da bakin su. Sai wanda Allah ya sa rahama ta riske su, suna da ikon musulunta, ko Allah ya kai rahama ta sa su musulunta, sai su musulunta, su bayyana kuma abin da ya sa ya kawo dalilin musuluntansu. Ku duba nama alade, wanda ita ce binciken da suka yi kwanan nan, da Allah ya ce wato ainihin hurrimat alaikumul maitatu waddam wa lahmul khinzir wa ma uhilla bihi li ghairi llahi wal munkhaniqa. Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu, Allah ya haramta muku cin mushe. Me hikima da yasa aka ce kan cin mushe? Duk ba su gano ba sai bayan wato kimiyya ya bayyana. Hikimar da Allah ya ce kar mu ci mushe, su kafirai ba su san cewa yankan da muke yi yana da fa'ida ba. Akwai hikimar da annabi ya ce, Allah ya ce duk abin da za mu ci mu yanka. Su kuma suna iya ci ba tare da ba. Ashe sai dalili ya bayyana cewa wannan yanka dabba da za a yi, jinin da zai kwarara zai kwarara ne da tare da ƙwayoyin cutar da suke cikin dabbar, ta yadda in ba an yanka jinin ya fita ba, za a ga cutar wannan ƙwayoyin cutar zai fita, zai daskare cikin naman kuma ka ci da ƙwayoyin cutar. To yanzu ma idan ka baka gane haka ba, yaya ake gane cewa kana da cuta a jikinka? Ta ina ake ganewa? Ba zuwa ake a jajininka ba sai a gano kana da typhoid ko malaria ko HIV turu wannan me wannan jinin. To ya nuna cewa yanka dabba da za a yi, duk wata cuta kenan yana cikin me? Yana cikin jini. Sai sa ya ce muku hurrimata alaikum lamaitatu, sai ce waddam, hadda jinin saboda akwai kwayan cuta a cikinta. Sannan sai ce walahmul khinzir, da naman alade. Ba mu san hikimar da Allah ya sa Allah ya haramta naman alade ba. Kwanan nan sun sake yin bincike ga naman alade, yana nan bidiyon a TikTok yana yawo. Sai suka gano cewa naman alade yana da ƙwayoyin cuta da suke yawo a cikinsa, wanda sauran naman da Allah ya halatta babu su. Yanzu Allah ya gaskiya ko bai gaskiya ba? Faman asdaqu min Allah qila wa man asdaqu min Allah haditha. Wa ya kai Allah gaskiyar labari? Duk abin da Allah ya faɗa zaka samu haka ne, babu kuskure ko ɗaya. To ashe kaga a nan wajen, to in har annabi ya kutsa nan, to ina ga abin da zai faru cikin ƙarshen zamani? Duka sai da Allah ya hasko wa annabi sallallahu alaihi wasallam abin da zai faru da al'ummarsa kaf, sai da Allah ya haska wa annabi. Shi yasa tun kafin lamarin ya zo sai annabi ya ce za ku ga kaza, za ku ga kaza. Ka gaya min duk abin da muke ambatowa daga cikin alamatu sa'a, gaya min ƙwaya ɗaya wanda annabi ya faɗa bai faru ba, sai wanda bai har yanzu lokacin ba a kai ba, kuma in an kai zai faru. To shi yasa annabi ya ce nan gaba za ku ga al'amura na san kai da al'amura wanda zukatanku baya so. Qalu, suka ce ya Rasulullah, idan mun kai wannan lokacin, sai suka ce ya manzo Allah, kaifa ta'muru man adraka minna zalika? Me wani umarni kake wa ɗayan mu idan ya riski rayuwar shi ta kai wannan lokacin? Qala, annabi ya ce tu'adduna al-haqqa allazi alaykum wa tas'aluna Allah allazi lakum. Har yanzu ne muna muku umarni ku ba da haƙƙin da yake kanku na shugabanni, ku kuma naku haƙƙin ku roki Allah ya baku. Kenan ba a ja da shugaba, ba a ja da wa shugaba. Kenan mu annabi ya ce mu ɗauki makami ko bai ɗauke mu ɗauki makami ba. A Najeriya ana zalunci, ana abubuwa kala-kala, amma duk mai hankali da sani ya kamata ba zai ce mutane su ɗau makami ba, ko ba gaba? Saboda me? Maganar da annabi ya ce in dai sun hana mu haƙƙi, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mu ba su wa, mu ba su haƙƙin da ya rataya a wuyan mu, ma'ana a matsayin su na shugabanni mu yi me recommending ɗinsu a.